عالم الغيب والشهادة، المطلع على الضمائر والظواهر، خلق وشرع فيسر، فكل إلى ما قدره وقضاه إليه سائر. الدهر ذو دول، والموت ذو علل، والمرء ذو أمل، والناس أشباه. ولم تزل عبر فيهن معتبر يجري به قدر والله أجراه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، ولا ند ولا ضد ولا معين له ولا مظاهر. شهادة أدخرها ليوم لا ينفع الأموال والعشائر. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المطهر الطاهر المصطفى من زكي العناصر المؤيد بالآيات المعجزات البصائر. صلوا على خير الأنام محمد من بلغ القرآن عن مولاه، والآل والأصحاب قاطبة، ومن اقتدى وعلى الهدى والاه. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تعالى في كتاب العزيز بصدد كلامه عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. سورة القلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. البخاري في الأدب عن أبي هريرة رضي الله عنه. وقال آخر: وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت، وإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. معشر المسلمين، موضوع خطبتنا في هذا اليوم المبارك إن شاء الله تعالى هو matsalar bangar siyasa ina mafita. Matsalar bangar siyasa ina mafita. وذلك لما نشاهده في إبان جولات الدعاية السياسية قديما وحديثا، وخاصة في هذه الأيام التي قرب فيها انتخاب سنة 2027. وسوف نحاول أن نلخصها باللغة المحلية لاغتنام الوقت. Ya ku bayin Allah, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki da yana mana bayani akan halaye da ɗabi'a ta manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace lalle kai kana biskanta ado kyawawa, kyakkyawan hali, kyakkyawar mu'amala, siffofi na yabo abin yabawa. Tun ka a jahiliya ana kiransa Muhammadul Amin. Mutane sun amintu da shi a rayukansu, sun amintu da su a dukiyoyinsu, sun amintu da shi a cikin mutuncinsu. Wannan shine kyakkyawan aminci, shine kyakkyawan sifa. Mutane zama sun aminta ba za ka cutar da su a rayukansu ba, ko a dukiyarsu, ko a mutuncinsu. Haka ake bukatar kowane mutum ya zama, la darar wala dirar. Sannan shi da kansa yana cewa lalle an aiko ni ne wato don cika kyawawan ta'adu, kyawawan ɗabi'u, yadda za ka yi mu'amala mai kyau tsakaninka da mahalicinka, za ka yi mu'amala ta mutuntawa da darjantawa tsakaninka da bayan 'yan uwanka, to sai ka zama ka rayu lafiya, ka koma garo ga Ubangijinka. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah kaninta ko mawdu'inta shine matsalar bangar siyasa ina mafita. Mun ɗauki wannan maudu'i ne musamman ganin abubuwan da suke faruwa a zagawa Da ake na kamfen ɗin siyasa tun a dama can da kuma yanzu, da irin abubuwan da suke faruwa a wayannan kewayo na aron gizon, wato jawo 'yan wato masu goyon baya da jefa ƙuri'a, musamman a wayannan kwanakin da zaɓen shekara ta 2027 ya kusanto. Muna ganin irin da abubuwa kullum suke canzawa dangane da yawon kamfen da abubuwa da suke faruwa. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin taƙaice ko bibiyar waɗannan al'amura a nukuɗoɗi guda bakwai kamar haka, sannan kuma sai mu kawo mafita a nukuɗoɗi guda biyar insha Allah tabaraka ta'ala. Na farko, daman ku sani mu a nan ba ma yin khutba ta hujumi ko ta shiga haji, mukan yi ƙoƙari ne ilmantarwa akan da abubuwan da suka taso da mutane san me ake ciki, me ya kamata kowa yi dan a gudu za a tsira tare. Da haka tun farko ya kamata mu san cewar harkar bangar siyasa ba sabuwa ba ce a cikin siyasar Nijeriya. Daman can tare suke tun da muka wayi gari muka buɗe muka ana siyasa, suna tafiya da 'yan siyasa da jam'iyyu da 'yan banga, ɗan juma ne da ɗan jumai. Haka ake tafiya ko a nan Kano ko a sauran garuruwa Nijeriya, ka je ka bincika tarihin siyasa. Wannan ya kamata mu riƙe wannan, saboda haka ba kirkira ce ta yanzu ko ta wasu mutane ko ta mutum ba, a daman can tana nan, sai dai tana canza daga lokaci zuwa lokaci. Wannan nukuda ta farko kenan. Nukuda ta biyu, ya kamata mu san menene banga. Asalin banga kalma ce ta Turanci, vanguard, ko ma'anarta a Turance tana nufin wato wata jama'a ko zuga wacce ke jagorantar aiwatar da wani aiki ko wata manufa. Wani ya kira vanguard, wato wata tawaga ko jama'a da ke jagorantar aiwatar da wani aiki a aikace ko wata manufa, ko kuma wata tawaga ta soja wacce ake sanya ta a gaban sojoji a matsayin garkuwa ko kuma tsaro, su ake kira vanguard. Kuma la'alla za mu ga nan gaba za mu ga da alaka da wayan 'yan banga na siyasa da kuma wayancan ma'aru na banga da aka faɗa a Turanci. Amma a Hausa, kalma ta Hausa, asalin wato ya faro ne daga 'yan banga-banga, ba daga vanguard ba ne. 'Yan banga-banga daga baya suka koma ana kiransu 'yan banga. Bayanin wannan shine a nukuda ta uku. Mun samu labari cewar a lokacin jamhuriya ta farko da aka yi siyasar NEPU da PC, jami'an babbar jam'iyya wato suna samun, wato su da 'yan takararsu suna samun kariya da tsaro daga wajen jami'an tsaro a lokacin tarukansu na siyasa. Amma su 'yan ƙananan jam'iyyu wanda suke ko 'yan hamayya na manyan jam'iyyu ba sa samun irin wannan kulawa kamar yadda ya kamata, irin da yadda ake a yanzu. Duk jam'iyyar gwamnati galibi jami'an tsaro sun kuma da hankali a wajen tafiye da jam'iyyu na 'yan hamayya. Haka ake tun daman can. Wannan ya sanya sai su masu ƙananan jam'iyyu irin su NEPU da sauransu sai suka samo matasa ƙarfafa zarata, mafi yawansu 'yan tauri ko 'yan farauta, waɗanda suke yi musu banga-banga a wajen tarukansu na siyasa, wato masu kare shugabanni don kada wani abu ya same su. An san da an je taro da ake, ko za mu ga yanzu ma ana yi, ko malamai za mu ga ana musu banga-banga idan sun je manyan taruka, 'yan agaji da ana kakkare su. To wayannan tun da ba su da damar samun jami'an gwamnati, saboda haka suka samar da nasu wanda suke matasa ƙarfafa, wato zarata, mafi yawansu 'yan tauri ko 'yan farauta, wanda suke wato kare su a guraren tarukansu ko kula da guraren tarukansu. Ana kiransu 'yan banga-banga, wato masu ba da kariya ga shugabanni da masu kula da harkar su siyasa su. Daga baya sai abin ya canza saboda kalmar ta yi tsawo, 'yan banga-banga, sai ake cewa 'yan banga kawai. Kuma a wancan lokaci su ba sa shan ƙwaya da abubuwan maye kamar yadda suke yi. Abin da aka sani wasunsu sukan yi amfani da shi, sukan sha hankufa. Ita hankufa wata ciyawa ce ake jika sai wata idan mutum yana da tsoro ko yana da fargaba, ko yanzu tana irin wannan amfanin.
Idan yaro yana da tsoro, yana da fargaba, saboda ya lokaci ne na kare kanka da kanka, to ana jika ana bashi da wata siga ta musamman, to insha Allah zai daina tsoro, kuma ko rikici ake ba zai gudu ba. Ko farauta da yancin yan farauta suka amfani da ita ne, saboda in an fita farauta an zo fafatawa, matsorata suna gudu. To in kana shan hankufa ba za a gudu ba, sai dai duk abin za a yi. To galibi sukan sha wannan saboda a samu dagiya da tirjiya idan an zo fafata. Ita kaɗai sukan yi amfani da ita. Amma na yanzu sukan yi amfani da ƙwayoyi da abubuwa na sa maye. Shi sa kuke ganin suna yin abin da yake ya ma wuce mun shirin ya kai ma kalka. Domin in banda ƙwaya da buguwa, ba abin da zai sa kana gaba da wani siyasa ka zo ka kama kana sare bishiyoyi da aka sa don ƙawata gari ko ɗumama gari, a samar da muhalli, saboda wannan zafi da ake samu a cikin al'umma ya zama ya ragu, abu a sassare kamar da aka yi a nan Kano. Kun ga wannan aiki ne na ƙwaya, aiki ne na maye. Saboda haka a wannan shine asalin 'yan banga na siyasa, kuma da haka aka to haka ake tafiya. Abu na huɗu, a lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin da aka yi NPN da PRP, an samu karuwar wato wannan 'yan banga ta yadda 'yan daba suka shiga cikinsu, tunda sun ga wata harka ce wadda yake akan samu abubuwa masu kama da roman demokaradiyya. Saboda haka suka kara musu yawa. Saboda haka suka zama suna faɗa, amma galibi a tsakaninsu 'yan siyasa da magobayan siyasa, abin baya shafar mutanen gari. Har wasu lokutan ma ga wanda suka yi da tsawon shekaru, idan ana faɗa na 'yan bangan siyasa tsakanin 'yan hamayya, har tsayawa ake ana kallo, kamar yadda ta faru lokacin da aka kashe sabo wakilin Tauri a nan wato kasuwar Rimi. Kawai mutane suka hau benaye da rumfuna ana kallon da ake fafatawa, wannan su kora, wannan su kora, ana ihu ana kallo, saboda ba ruwanka kai da ba dan siyasa ba, daman sun san junansu. Shi da ya ƙi saruwa, ya ƙi yankuwa, ya ƙi da kuwa, sai aka kwantar da shi, aka riƙe, aka samu bulo inci 9 ana maka masa har sai da ya mutu. Duk wanda suka san wani lokacin haka aka yi a wani lokaci. Saboda haka a bayan nan siyasa soja suka karɓe, abubuwa suka lafa. A shekara ta dubu da nukuda ta biyar kenan, tunda takaita za mu yi, a shekara ta 1999, wato da siyasa ta dawo, an ci gaba da yin wannan banga ta siyasa, amma an samu karuwar wata bangar mai salo daban, shine bullowar kafafen yada labarai. Sai aka kirkiro wasu filaye wanda ake ba wa 'yan siyasa dama suna yin hamayya ta baka, wato yaƙin cacar baka, ba yaƙin sara da takobi ko abin nan ba. Duk da cewar 'yan banga na farko galibi sukan yi amfani da kokara da gora ne, ba su amfani da makamai, amma daga baya aka shigo da makamai cikin harkar. To sai zama ana yaƙin cacar baka, waɗanda aka sa aka sanya musu sojojin baka. Har ma wasu gidan rediyo suka canza cewa taken filinsu na siyasa kirari cewar gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba, saboda a nan da hujja ake magana. To amma a haka aka fara kusan shekara 12 ana wannan cacar baka da fada na 'yan daba, na 'yan banga, amma bai kazance ba sai da wato aka dawo da, sai da lokacin da harkar dawo dawo ta dawo da 'yan faɗan bangar siyasa. Ina iya ta a lokacin nan da ake wannan harkar dawo dawo, duk lokacin da aka san za su fita kamfen, gwamnati kan ba da sakula cewa duk wani jami'in gwamnati kada ya fita da motar gwamnati. Duk mu haka aka yi mana, saboda komai zai iya faruwa ga wayannan masu dawo dawo, za su rotsa komai ne na gwamnati saboda hamayyar siyasa. Haka aka yi wannan. Daga nan aka fara sa ɗan ba aka sai zama cewar 'yan bangar siyasa sun ma dawo suna neman su danne sojojin baka, domin sojojin baka zai zama galibi masu hankali da masu ilimi suka koma suna yi, sai 'yan abin da ba rasa ba, sai kuma tsuran tantagaryar tantire suka dawo suna harkan bargan siyasa da makamai, da kowane irin makamai da ka sani, da kayan maye, da kowane irin kayan maye ka sani. Saboda haka a wannan harka ta dawo dawo da aka yi ta haɓaka wannan, sai zama abu ya zama biyu. Su 'yan bangar siyasa suna saran mutane da takobi na ƙarfe, suna musu raunuka. Su kuma sojojin baka suna saran mutuncin mutane Da kalmomi miyagu da tonan asiri da zagi na fitar hankali kafafen labarai. Wayannan abubuwa guda biyu duka suna da illa, ko dai a sare ka da takobi ko a sare ka da harshe a ketawa mutunci. Shi sanya Imrul Qais yake ganin shi a wajensa ma saran harshe ya fi saran takobi illa, domin saran harshe in wato saran takobi in aka sa magani da irin da komai ka warke, in ma a gwiwa ne ka sa dogon wando an riga an wuce. Amma saran harshe in aka yi ma wani abu na cin mutunci, sai ka ji kana kunyar ma ka shiga mutane, sai ma ka yi ƙoƙarin ka bar garin. Shi yasa yake cewa, Imrul Qais yake cewa, wa jurhul lisani ka jurhul yadi, wato shi rauni da ake mutum da harshe a mutuncinsa ya yi daidai da rauni da ake mutum da makami a jikinsa. Allah ya kare mu. Sa'an nan wani Yaqubul Hamduni yana cewa, wa qad yurja li jurhi sayfi bur'un wala bur'a lima jaraha lisanu. Cewar ana fata wato idan an yi maka rauni da takobi zai iya warkewa, amma in an yi maka rauni da harshe aka ci mutuncinka aka tozarta ka, wannan sai dai ka tafi da shi kabari, ba zai warke ba. Wannan ita ce siyasar da aka yi ta ci gaba a wannan lokaci. Abu na bakwai na ƙarshe a wannan bibiya ɗin da za mu yi don mutane su fahimci abin ba na yanzu ba ne kuma yana da asali. A ranar Juma'a 29 ga watan 9, ga watan 4, shekara ta 2011, a nan mimbari na yi huɗuba kusan shekara 16 kenan ko na makamancin haka, 2011, wanda sa mata Akhirul Madaf, bayan da aka zaɓuɓɓuka. Na kawo abubuwa da yawa da suka fara wani lokaci bayan da aka sanar da zaɓe, da irin yadda wato aka shiga hurumin addini da malamai da shari'a da abubuwa. Dukkanin ku wanda suke raye a lokacin sun san irin yadda aka riƙa addini izgili, aka riƙa tozarta malamai, ana wulakantar da su, wai gwamnatin shari'a ta faɗi, yanzu a yi sharholiya a more. Har na ɗaga wannan takardar a wani lokacin na nuna ta, ga ta tana na aji a cikin fayil. Abinda wannan takarda take nuna shine jarida ta wato Trust a wannan lokaci ta 29 ga watan 4 a ranar Juma'a din ta fito da wannan hoton, ta nuna gidan gwamnatin jihar Kano, aka rubuta Kano State Government House, aka nuna wasu mutane da kayansu suna fita daga gidan gwamnati. Akwai mutum da hula yana da kwale a fuskarsa da kayansa a buhu, a rubuta tsohon gwamna. Akwai wani kuma wato da hula dara ya riko akwati haka, an rubuta Hizba. Akwai wani kuma da rawaninsa wato shi ma wato da takardu a hannunsa, an rubuta a daidai sahu. An nuna suna fita daga gidan gwamnati, hankalinsu a tashe. Sai kuma nan ɓangaren aka yi wani mutum shi kuma da babbar riga, aka rubuta gwamna, yana ɗaga wancan hannu a can sai dai muna muku dariya. A bayansa an yi wani mutum da ƙaton wando buje mai ƙatuwar ƙafa fantalo yana jan ƙasa, a jikinsa aka rubuta Ibro, ya wata zungureriyar hula. A bayansa aka rubuta wasu kuma aka rubuta Kannywood, a bayansa aka rubuta karuwai, aka rubuta abubuwa ne. Na ɗaga ta ce, to wannan shine abin da ake sa ran Kano ta shiga yanzu. Ko ba wanda ya fito ya magana a wani lokaci ce wannan ba daidai ba ne, an tozo ta Kano, saboda ana ganin wato shine daidai a bar Allah, a bar manzon Allah, shikenan wato ya zama na cewar wato a kama sharholiya da mashalo. Har na kawo aya na ce to wannan fa kada mu manta akwai alkawarin Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane halin da suke ciki sun canza kansu. To yanzu muna cin shari'a, ana faɗar Allah da Annabi, ana tarbiyya, ana hizba, ana rera sau, ana shari'a. Yanzu mun saɓule mun ce mun dawo sharholiya. To duk abin da muka gani mu muka jawo kanmu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Wannan saboda haka a tun daga wannan lokaci 2011 har zuwa yanzu za mu ta ganin abubuwa, muke jin kalmomi daga shugabannin al'umma da na siyasa wanda ake laƙana wa matasa maza da mata Wanda ake gina su a kanta. Tun da kalmomi ne an faɗe su a kafafen yaɗa labarai, an ji su. Za mu maimaita saboda zaruran cewar ku ji su haka aka faɗar su. Ana cewa a wannan lokacin, ana cewa yanzu Kano abin da ake buƙata shine a yi rawa, a yi juyi, a yi waƙa. Ana cewa wato har abin da ana cewa wato yanzu wato abin da ake buƙata shine har ma wani jagora ya saka matasa a gaba yana waƙa, yana wa ɗan uwansa sai habaici, yana "An yi cikin shege Abuja", suna ansawa, kuma kowa ya san me yake nufi ake so a faɗa a wannan garin na Kano, ba kuma wanda ya magana akan wani abin da aka yi. Aka samu wani shi kuma yana cewa daga cikin abin da ake faɗa cewa yake laƙanawa shine cewar wato ana raba atamfofi, duk matar da sanya wannan atamfa to ta sani za ta kafe, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan duka kalmomi ne manya suke faɗa, kuma a gaban yara ana ihu ana dariya. Sannan an zo lokacin da ake wa addini, ake cewa idan mutum malami ne ba ɗage wando ba ko bante ya sa, to za a janyo shi akan mumbari, kuma za a hau, za a sa yara su hau mumbarin a shari'a a yi masa sauka ne, a yi masa kaza da kaza. Duka a garin na Kano aka faɗa wannan magana da sunan kuma a gaban matasa, kuma suna jin wannan daga wannan cewa, daga wannan cewa bari ko kaza ko kaza. Haka kalmomi irin wannan. Aka zo aka samar da KCCI, Kano Community Concern Initiative. Aka samu manyan dattijai a Kano masu shekaru daga 70 abin da ya sama, suka ce ya kamata mu kyawo gyara a Kano ɗin nan, mu shiga mu gyara abubuwa, mu yi shugabanni magana ai kaza. Aka kalle su aka duk waɗannan dattijan bukari ne, ba za a saurare su ba. Wani a cikin su manyan malamai ne da manyan masana mai boko. Daga nan aka tarwatsa ne su, shikenan magana ta riga ta wuce, dan ba a san a gyara. Aka samu lokacin da ake cewa garin Kano ko ƙasar Hausa aka san cewar mata da alkunya, mata da wato kamewa, aka san matar Bahaushe da bin miji, cewar yi na yi bari na bari. Wato aka zo ana cewa da su ku je duk wacce mijinta ya mare ta tarama, ana aka bazamar da su irin wannan abubuwa. To duka irin wannan suna na cewa da aka ajiye abubuwa, ake yin abu, ake koya matasa, ake sa su akan layi wanda yake wato ba daidai ba ne, kuma ba zai haifar da arewa ba, kuma shine abin da muke girba tun yanzu. Ƙarshe ƙarshen nan aka zo aka yi maganar fallan atamfa da fan. Duka wannan kalma ce ta batsa. Ka kalli mace ka bata fallan atamfa guda ɗaya ta ɗaura, me ta rufe a jikinta? Amma ba yi magana ba. Sannan wannan suka suna duna fan. To duk wannan su ma sun faɗa, su ce wannan abun koya mana aka yi, tarbiyyar gidanmu ce. Haka suka faɗa. Suka ce yanzu mu koyi komai a sabuwar tafiya, mun koyi wannan a tsohuwar tafiya. Haka aka yi a garin na Kano. To wa'annan abubuwa bayan Allah, wato a wajibi ne mu kalle su kallo na basira. Sannan wato a mu ga ko me ya kamata a yi. Shi ne abin za mu kawo na mafita. Na kawo wannan tarihi da muka cewa me suka faru, me yake faruwa, su waye a cikin wannan al'amura din, kuma yanzu ya za a yi a fita daga wannan cakwakiyar da damalmalin da aka shiga a ciki. Inna fi zalika da zikira liman kana lahu qalbun aw qasamahu shay'in. Wannan tunasarwa ce, wato mai malami Kano ya cewa faɗin faɗa ta malam ba mai musun wata sai wawa fofin duniya. To Allah ya sa mu dace. Mu dai karkarin faɗa muku, ko karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba dan damu kin gaskiya. Barakallahu lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'u lakum bi fihi wa dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib. Fad'u yastajib lakum wa astaghfirukum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ba ka yi bayan Allah, wancan su ne abubuwa da suke faruwa. Yanzu ina mafita? Bara 25 ga watan 4 2025 na yi huɗuba a nan masallaci ɗin. Karanta shine wato tarbiya, tarbiya maganin wato hanyar fita daga daba. Tarbiya hanyar fita daga daba. A lokacin na kawo matsaloli guda biyar wanda in an yi su, wato insha Allah za a magance wa'annan matsaloli na daba da suke damu a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya, a wannan huɗuba da ne a bara. Da haka ba zan koma maimaita su ba, yanzu zan kawo menene mafita ga wa'annan abubuwa guda bakwai da muka ambata. Na ɗaya shine mu sani Cewa wato wayannan abubuwa da suke faruwa ba wani mutum ɗaya ne, shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko malam wani ko liman wani ko sarki zai magance shi ba. A matsala ce ta al'umma gaba ɗayanta, su ne za su taru su gyara ta. In ko ba su haɗa kansu ba, ɗaya ne zai iya bar ɗaya, to ba abin zai gyaru. Dole sai an samu haɗin kai, an dunkule, an yi aiki kafaɗa da kafaɗa, an yi ta'awanu alal birri wa taqwa. In ba haka ba, ba za a samu gyara ba. Na farko su ne iyaye, suna da alhakin kula da haƙƙin ‘ya'ya da Allah ya ba su, su kula da su, su ba su tarbiyya da ilimin da ya kamata da sana'a da ya kamata. Insha Allah ana san duk uban da ya wa ɗansa wannan, ba za a same shi harkar daba ko ɓanga siyasa ba, zai yi ba. Rashidi ne kuma Allah ya baka, ya ce kai tarbiyyan su jiya za ka iya. Domin mun ga cewar bara, ba wannan azumin da ya wuce ba, da aka kama 'yan daba masu wannan suka hana sallar tarawih da abin nan, kwamishina da kansa ya faɗa, ya ce 80% an zo neman belinsu, kuma iyayensu ne, wasu kuma manyan mutane, kuma suka hana, suka kai kuma alƙali suka ba da belinsu. Kun ga ashe kenan iyaye suna ba da goyon baya. Ko kwanakin ka da wata mata da aka illata ɗanta, ya je wani abin nan, ta ce wai me yasa wai su da dake shi mara kawai, idan me za a kashe shi? Shi kuma ya je ne fa, shi ma bai samu bai kashe. Kun ga wannan goyon bayan iyaye ne a ci. To iyaye sai sun shiga cikin wannan lamari, domin ƴaƴansu ne. Mafi yawancin wannan yaran suna da iyaye da uwarsu da ubansu, kuma a garin nan na garin nan suna nan. To in iyaye ba su shiga ciki ba, ba abin za ka iya gyara. Galibin su gida suke koma su kwana, wasu ma a gida suke cin abinci. Na biyu, malamai magada annabawa, ba magada arnan baya ba. Dole ne su ma wato su yi ba'azi na gaskiya saboda Allah, ba neman trending ba. Lokacin da aka yi batun falle da fan, malamai da yawa sun yi huduwobi, na saurara da yawa. Amma da gwamnati ƙarƙashin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sa aka nemo waɗannan yara, aka tara su a gidan gwamnati tare da manyan malaman Kano, da rana a tsaka ba da dare ba, aka ja hankalinsu, aka yi musu nasiha, suka ɗauki carbi da Ƙur'ani suna karanta. Kai da ganin wannan karatun jagoransu take, ka san ba nan ta koya ba. Lalata ce kawai irin ta ɗan adam idan ya lalace, wanda shi yakan fi iblis lalacewa. Kuma aka yi musu wa'azi, aka sa mataimakiyar kwamandan Hizba Dr. Khadija ta laƙana musu sayyidul istighfar, suka koma ga Allah. Amma malaman da suka yi wancan tara cewar ba a daidai ba, a kyauta ba, ba su dawo sun yi abin da ya kamata su yi ba. Da sai su dace, to gaskiya abin da aka yi an kyauta, kuma yaran nan sun kyauta, sun ji faɗan magabata, sun koma gala, sun yi kaza, tunda kowanne a zahiri aka yi. Kuma wasu ma sai suka koma suna izini, to me suka yi bayan sun riga sun yi barna? Ai tuban muzuru ne. To ire-iren waɗannan ba gaskiya ba ne, domin Allah cewa yi wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru dhunubihim. Wannan idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu, suka tuna Allah, suka nemi gafarar zunubinsu, to Allah yana gafarta bayansa. Kai ka ce da me za ka gafarta musu? Ai da man cewa mutanen kirki ba ne. To wannan ba daidai ba ne. Kamata yi tsakanin da Allah a yi ɗauraya, a yaba wa gwamnati ko malaman da suka yi wannan abu cewa sun kyauta, domin aƙalla sun dawo da su kan hanya. Kuma abin da ake so kenan, ba su bazama ba. Wancan sun bazama kuma da su, to ya kamata a zo a ce to abin da aka yi an kyauta, haka ya kamata a riƙa yi. Wannan ba su ba ake sa za su yi, a dawo a kira a ja hankalinsu. In an yi wannan an yi adalci, an yi kuma abin da ake cewa balance, amma su ba su yi balance ba. Wannan kuma ba daidai ba ne, ya saba haƙƙin zamantakewa, saba shari'a, ya saba karantarwa. Allah ya sa mu dace. Abu na uku shine 'yan siyasa, wato su ma wajibi su bayar da gudunmawa wajen shawo kan wannan matsala. Dukkanin 'yan siyasa, dukkaninsu. A nan na zo na faɗa mana, na ce mana, na je ba da shaida a kwamitin da aka fa lokacin da aka yi rikicin magance talauci a ƙasar nan, aka yi ƙone-ƙone a Kano da abubuwa. Shugaban kwamitin ya ce da mu abin da ya ba shi mamaki, sun ai da aka yi mata tambaya game da 'yan siyasa, ya ce kowace jam'iyya da ake da su guda 18 a Kano suke da magoya baya da 'yan takara, an aika mata takarda officially, an ba su hannu da hannu, yadan biyadin, to da Allah ku zo wajen wannan kwamitin da gwamnati ta kafa, tana so ku ba da shawara ya za a shawo kan wannan lalacewar matasa da harkar banga siyasa a matsayin ku na 'yan siyasa, shugabannin jam'iyyu.
Suka ce har yau ba wa jam'iyyar ta zo sai guda ɗaya. Guda ɗaya ma wasu ma ba san sunanta ba, amma har jam'iyyar gwamnati mulki ba su da wakilci sun zo an yi abin nan ba. A jam'iyyu 18 an ce ku zo ku ba da shawara za a magance wannan harka ta bangar siyasa don a samu sa'ada a jihar Kano, amma sun ƙi zuwa su ba da shawara. Me suke nufi? Me suke nufi? Dukkanin jam'iyyun guda 18, ɗaya ce kawai ta je. To kun ga ashe wannan akwai lauje a cikin natsi, ba wani ba laifi na mutum ɗaya ba ko na wane da wane, a laifi ne na al'umma da 'yan siyasa. Saboda haka wannan yana ce 'yan siyasan nan suna da goyon baya akan abu da kuma kowace jam'iyya da kowane ɗan takara, illa man rahimallah, yana da 'yan taurinsa da 'yan dabas da 'yan bangarsa. Kowane ɗan takara ko jam'iyya tana da mutane, in za a yi taro a ce ku fito ku ɗebo kayan aiki, kuma ga kayan aiki, haka ake yi. To in ba a gyara ba, to kuma man fa'ala ma sha laƙe masa. Abu na huɗu, jami'an tsaro. Na ga abubuwan da suka faru a wannan da jawabin da shi mai magana da jami'an tsaro da irin abu da aka faɗa masa, ya kamata mu tausaya jami'an tsaro. Ba dan jami'an tsaro wannan sallar ba za mu yi ta nan ba. Suna aiki iya iya wasu, amma wani abin dole ya fi ƙarfinka. In ka shiga ka tsaro za ka sani. Yanzu da na faɗa mana cewar an a garin Kano da azumi aka ce kada a fito sallah, yara ne 'yan unguwa suka raba takardu, kuma abin ya tafi, aka zo aka kakkama su. Da aka je suwa suka je neman su? Kwamishina lokacin da kansa, na faɗa muku anan cewar ya ce yana mamaki mutanen Kano, ya je aiki ba ji ba gani, di yaran na an redo su, an kamo su, an zo da su, amma iyayensu mahaifa da wasu shugabanni na al'umma sun zo su sai a ba su, sun hana, sun kai kotu, alƙalai sun ba da su. Me amfanin jami'in tsaro kenan? Shi dama ɗan sanda baya da kotu, iyakaci tsare ka awa 20, 48, dole ya sake ka. In bai sake ka ba ko bai kai ka kotu ba, tun kai shi ƙara za a ci shi tara. Baya kotu, baya ɗaure, baya komai. Saboda haka wannan shine halin da suke ciki. Irin abin da ake cewa alƙawa fil maktub fa qalu iyyaka iyyaka an tabtal ibn, an ɗaura hannu da kafa, an jefa karo, an ce kada ka jike. Abin nan ya kamata mu sake masa kallo, mu tausaya jami'an tsaro na kowane ɓangare. Sai ka shiga ci zaga abin da ake, ko ba don aikin da suke ba, wala da abubuwa da yawa ba za su yi a cikin al'umma ba. Ya kamata mu musu addu'a kuma mu fatan a samu mafita akan irin wannan abubuwa din. Abu na ƙarshe shine gwamnati ita ce wata ce jinjim tinjim. Dole na gwamnati ta samar da ilimi ingantacce a cikin al'umma, ta samar da ayyukan yi ga matasa, kuma san duk sanda aka samu hatsaniya irin wannan, ta yi ƙoƙari a yi bincike, a samu wanda suka yi abin, a ɗauki mataki na shari'a, doka a kansu, wanda zai zama izina ga na baya, kuma a yi abin nan ba sani ba sabo. To in gwamnati ya haka, to za a samu zaman lafiya. Saboda haka wannan shine abin da ke so faɗa mana wato a kan wannan matsala. Sannan mu ci gaba da addu'a, don wannan aiki ne in mun yi kuma sai mu yi addu'a, sai Allah ya kama ɗauke. In mun yi waɗannan ayyuka ɗin guda biyar, kowa ya ba da haƙƙinsa, to insha Allah za a samu zaman lafiya, kuma za a samu wato ƙaranci ko ragewa, da ba za ka hana bangar siyasa ba, amma za a samu ƙarancin casualty, za a samu ƙarancin faɗafa, za a samu ƙarancin kashe-kashe, ko ma a daina gaba ɗaya, a samu salon siyasa na aminci da zaman lafiya insha Allah a wannan gari namu Kano mai albarka. Mi salati ga manzon Allah sallama. Allah ya umarci mu da haka ta alƙawari mai tsarki. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka maɗaukaka, sifofinka tsarkaka, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina ta dabar bangar siyasa da kashe-kashe da ake wannan gari namu na Kano, da kwace-kwacen waya da haura gidaje. Nuna abin da ya faru a Gwammaja, aka je kawai da aka riƙa ginin mutane. To duk wannan musiba ce wanda yake wayannan abubuwa guda biyar na ƙarshe da na faɗa, in an yi su insha Allah za a samu magani a kansu. Muna neman Allah ya kawo mana ɗauki, kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya Allah ya kawo mana ɗauki, ya amintar da mu dukkan wata fitina da ke ciki, Allah ya kauda ita, alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Kuma siyasa da muke fuskanta, zaɓuka za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya za a mana shugabanni na ƙware na gari wanda za su yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وصلى الله على النبي الكريم. فقوموا الى صلاتكم يرحمكم.